الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, barkanmu da safiya, ma barkanmu da sake saduwa a yau ranar Juma'a, 19 ga watan Dhulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, kuma 5 ga watan 6 miladiya 2026. Mun haɗu da ku kamar yadda aka saba, yau kwana na huɗu kenan nake jin a cikin ranakun da ake dan gabatar da wannan daura mai albarka, wanda alhamdulillah an samu an kammala da littafin Manhajul Wusul fi Ilmi Usul, haka kuma an kammala da littafin Risalatun ila Talibil Ilmi, sai kuma an kammala da littafin Daliya, haka ne, ta al-Imam Abil Khattab Al-Kalwa Dani rahimahullahu ta'ala, wanda ya wallafa ta cikin sunna ko usuluddin ko kuma usulul i'tiqad ko al-aqida. Yau za mu rumbabi littafi na huɗu in Allah ya yarda, magami Allah zai yi ko ina jin mu bar balaga zuwa gobe, sai mu ɗauki Manzumatu Qawaidil wa Fiqhiyya na Malam Uthman bin Sand Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Ba zan ɗauki wani lokaci mai tsawo wurin tarjamar sa ba ko, saboda yanayi na lokacin ba yawa, awa kusan biyu ne kawai, kuma ga shi ƙa'idojin suna buƙatar a fito da su ta hanyar buga misalai da kuma faɗin dalilansu. Duk da alhamdulillah a baya mun yi daura a wannan ma masallacin ne a cikin, ina jin, littafin Albidayatul Athariyya fil Qawaidil Fiqhiyya, wanda ina jin a wancan lokacin bayan mun tattauna matsaloli ko in ce ƙa'idojin fiqhu manya-manyan nan guda biyar, an ƙara kusan guda 60 zuwa 80 mako a ƙarƙashin wa'innan ɗin, wanda aka kira su alƙawa'id almutafarri'atu anil qawa'idi alfiqhiyyatil kubra alkhams. So dama kamar yadda muka sani, a zaman farko na mana bayanin bambanci tsakanin alqawaidul fiqhiyya da usulul wa fiqhi. Shi littafin nan manzuma ce ta alqawaidul fiqhiyya, wanda malam ya rasu hijiran Annabi 1250, kuma manzumar tashi tana daga cikin manzuma mai kyau da ya dan tattaro wa'insu daga cikin qawaid fiqhiyya, amma ba duka ba ko dan suna da yawa. Ya yi ƙoƙari ya dan kawo su haka gwargwadon iko, kuma ya kawo muhimman kuma masu fa'ida. Ya fara da guda biyar ɗin nan manya. Jama'a muna tare? Da ya kawo wa'innan guda biyar manya, ya bar wa ɗan uwa ɗalibin ilimi da malaminsa su yi ƙoƙari fahimtar su. To daga nan kuma sai ya ce, to zan ƙara ma wasu ƙa'idojin guda 40. To kun ga in ka haɗa biyar ɗin farko da ya kawo da kuma guda 40, sun zama nawa? To wannan su ne ƙa'idoji na fiƙihu da za mu karanta a yau. Ƙa'idoji ne guda 45. Kamar yadda na faɗa, mafi yawa su alƙawaidul fiqhiyya za ka ga ƙa'idoji ne su ma na fiƙihu dunƙulallu, kuma mafi yawa ana tsamo su daga nusus ne, daga aya, hadithi, maganganun maluma. An fahimta ko? Yawa, wanda mun yi bayanin su kuma qawaid usuliyya mafi yawa za ka ji sun fi ƙarfi ɓangaren luga, ai ba a manta ba ko? Yawa, su kuma wa'annan za ka samu mafi yawa ana kawo ka'ida, to za ka ji kai tsaye kana hararo wata aya misali ko wani hadithi insha Allah da zai iya zama mata kariya. Amma ba laifi ba ne bayan an tsamo ta daga Qur'ani ko hadisi, ana iya tsamo ta da maganganun sahabbai ma da tabi'ai har da a'imma na musulunci, wanda da a muqaddima na Albidayatul Athariyya da muka rubuta fil qawaid al fiqhiyya ai da an kawo wannan, kuma a nan aka karanta. Nake jin ba bukatan dogon bayani tunda mabadi na ilimin ma guda 10 duka an faɗa a can. Ai kuna gani, mu tafi kawai ko insha Allah subhanahu wataala. To za mu fara littafin kamar yadda aka ji, inda kowa ya gan shi, inda ya ce alhamdulillahi alladhi. Kowa ya ga manzumas? To ya ce alhamdulillahi alladhi tadawwala, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ni'ima ga bayi, zidaul wa shar'a ad-dina lana wa as-sala. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya shar'anta addini gare mu kuma ya tabbatar da wannan addinin ta hanyar ƙa'idoji. Ƙa'idoji shine wawa wa as-sala, thumma as-salatu was-salamu ursila. Kaga tun a muqaddima na farko, a baitin farko, ya dan maka ishara zuwa ga cewa za a yi bayani game da ƙa'idoji ne, tunda ya ce wa shar'a ad-din lana fa wa as-sala. Tun daga kalmar wa as-sala zaka ji kamshin cewa duk yanda aka yi za a tattauna game da me wa in su qawaid ko insha Allah. Kuma salatu wassalamu, sa'an nan tsira da aminci, ursila, an sake su, an aike su, su zuba su kwarara, ala nabiyin, ga wannan annabin, qad abana subula, wanda shine ya bayyana wa mutane tafarkin shari'a. Annabin nan kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Muhammadin, in baka san waye wannan annabin ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wal ali, da iyalan gidansa, da mun yi bayani a baya kalmar alu na zuwa da ma'anan alul baiti, amma kuma mabiyan annabi ma suna iya shiga idan ba a kawo kalmar wadin atba mabiyan ba. To ko wal ashabi, da kuma sahabbansa, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, tsira da amincin Allah duka ya tabbata gare su. Tsira da amincin Allah nan ya ci gaba da kwarara, mastunbit al ahkam min kitabi, matukan dai za a ci gaba da tsamo hukunce hukuncen fiqihu daga littattafai. To kaga kuwa yana so ya ce tsira da amincin Allah ya ci gaba da kwarara akan annabi da sahabbai da Ahlul Baiti da sauransu, matukan za a ci gaba da tsamo hukunce-hukuncen musulunci. Kaga ko za a daɗe, inda waye saran da za a daina tsamo hukunce-hukuncen addinin musulunci? Ai sai da malami na ƙarshe, ranar da malami na ƙarshe zai mutu, kaga za a daɗe. To irin wannan salo ne wanda yake kawai nuni akan cewa har abada kawai, kamar a ce ma la najmun, matukan tauraro ya ci gaba da wa haske. Kaga yau shine to za a yi tauraro baya haske a sama? Sai dai duniyan tawa ta ƙare. Ko a ce ma sa haɗi fulun, matukan jariri zai yi wa mastahalla difulun, zai yi kuka. To yaushe ne jariri zai daina kuka? In an daina wa haihuwa. Yaushe za a daina haihuwa? To kaga sai dai in duniya ta ƙare. Duk irin wannan in kun lura mubalaga ne da ke nuna cewa tsira da amincin Allah su tabbata har abada akan wa'annan bayin Allah. Wa hadhihi qawaidun saniya, wa'annan ka'idoji ne saniya, ko dai kace madaukaka ko kace masuwa haske, kamar yadda muka ta bayani ina jin a daura tawa Alfiyatu Tauhid ko ta Malam Wallawi. Kalmar saniya muka ce ko dai ya zama daga sana, wanda sana kaga ya zama haske kenan, ko ya zama daga wa sana'un da hamza a ƙarshe, kaga nan kuma ɗaukaka kenan, ar-rif'atu wal ulu. To ko ya zama aliyya ko ya zama to wato mudi'a, an gane ai. Ala ayyati halin dai mai madaukakiya, ka'idoji ne madaukaka, ka'idoji ne masu haske haskaka. Tubna biha nawazilun shar'iyya, kaga a nan ai sun dace da usulul fiqh ma, inda ai wurin usulul fiqh ma mun yi bayani daga cikin fa'idojinsa cewa yana sa ɗalibi ya san hukuncin nawazil. Idan wata mas'ala ta faru sabuwa wanda yake malamai magabata ba su tattauna a kanta ba ta hanyar ayyana ta. To yanzu albarkan wannan ilimin kai za ka ɗauki mas'alan kuma ka gano hukuncinta. Nazila ce, da kaji kuma an ce nazila, kaga wata matsala ce sabuwa da ta afko wa mutanen wani zamani, wacce take buƙatan wato attention ɗin fuqaha, tana buƙatan malamai su mai da hankali kanta su ba da hukunci. Ko to akai ake gina nawazil na shari'a. To nawazil kuma kala-kala ne. Akwai nazila a tauhidi fa, akwai littafi an-nawazil fil aqida, littafi ne mujalladi ɗaya, nawazil a cikin babi na tauhidi. Ai ga sunan abubuwa ba su gushe ba, suna faruwa kala-kala, wanda suke buƙatar malaman tauhidi su magana wa akai. Ko nawazil ne fi babil aqida, akwai nawazil a babi na fiqh, akwai nawazil ma fa a babi hanna nahwu da su sarfu da lugha. An gane? Yawwa. To amma nan muna maganar nawazilun wa shar'iyya. To a ƙarƙashin wannan sai mu fara da wa'annan ƙawa'id na fiqhu guda nawa? Biyar manya. To sai ya ce in ka kalla za ka ga yana yin wata 'yan namba ƙarama. Ko kun lura da wata 'yan namba ƙarama? To da wannan namban ƙanana za ka samu har namba 45 ɗin da ya maka alƙawari. Zai baka ƙa'idoji manyan guda biyar da kuma rassansu guda nawa? 40. To yanzu ya fara sakin wata 'yar namba ƙarama kenan. Ga ƙa'ida ta farko, shine ma'anan 1 ɗin nan. Sai ya ce fala tuzil bishakki ma tuyuqina. Kenan wannan ka'idan ta fi shahara a wurin malamai da al-yaqinu la yazulu bishakki. To ita ce yake magana a nan. Sai ya ce fala tuzil bishakki ma tuyuqina, kar ka yadda ka kawar da yaƙini da shakka, kar ka yadda ka kawar da abin da ake da yaƙini a kansa ta hanyar shakka. Kenan duk abin da ake da yaƙini a kansa, to shakka ba ta da ƙarfin kawar da shi. Me ke kawar da yaƙini? Al-yaqinu mithluhu. Kenan al-yaqinu yazulu bi yaqinin mithlihi, amma ash-shakku haka kuma al-yaqinu ko la yazulu bi shakk kenan ko insha Allah. Kenan a nan zaka tuna sun dogara da abubuwa da yawa. Daga ciki akwai al-istishabul asli da muka yi bayani a can usulul fiqh, cewa al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, duk abin da akwai shi ya zama wa akwai shi, kada a canza daga haka sai an samu dalili. Saboda haka kayi alwala, to kana da yaƙinin kayi alwala, to kai mai alwala ne. Sai shakka ta zo maka daga baya, kaman fa kayi hadathi. A'a, in baka da tabbacin kayi hadathin, to ka ci gaba da tabbata a matsayinka na mewa alwala. Kar ka biye ma waswasi, fada'a li kulli waswasin yaji bihi luka'a. Duk wani waswasi watsi da shi ake yi. Yasa suka ce wa shakku ba'da al-fi'li la yu'athiru. Duk shakka da za ta zo maka bayan ka kammala aikin ka tas, to ba ta da tasiri, domin aikin naka yaƙini ne, wannan shakkan kuma ba ta da tabbas. Kun gane shak? Ka kammala sallan ka gaba ɗaya, kawai daga baya kuma wai sai yaƙini ya zo, an wai shi yaƙini shakka, wai fa kamar raka uku kai, sai fa da ka sallame ka ma kama gaban ka, malam ba dai ka fita masallaci ba, kawai tafi abinka. Wannan shakkan kar ka biye mata, saboda ta zo ne bayan ibada. Ai kun fahimta ko? Yawwa, ta zo ne bayan ibada. Ka ci bashi na ₦10,000, ƙarshen wata za ka biya ni. Ƙarshen wata ya zo na ce na'am Malam Ishaq, 10,000 nan. Sai ka ce malam ina tsammanin fa kamar na biya ka. Na ce amma kana tabbacin ka ci 10,000? Ya ce 10,000 tabbas, confirm na ci 10,000. Ya ce to baka biya ni ba. Ya ce ni ina tsammani, ina shakka. Sai na ce malam al-yaqinu, cin bashin 10,000 yaƙini ne. Biyan nan nawa in kana da yaƙini ka biya ni, tabbatar min da shi ta hanyar yaƙini. Amma ka ce kana zaton ka biya ni, wani zato? Ban kuɗi kawai malam. Inna zanna la yughni minal. Amma kar ku manta, azzannu fil ibadati, azzannu fil ibada mu'tabar. Wannan ka'ida ce mai zaman kanta. Zato a ibada ana lura da shi, sai dai kawai watakila ka gane me zato a wurin Bahaushe, me kuma zannu a wurin malaman usul. Inda muna da haifiyat na idraki guda biyar ne.
Ana da al'ilmu, aljahalu, azzannu, ashakku, alwahamu. To kaga galibi Bahaushe yakan ɗauki ma'anan waham ne sai ya bawa azzannu, ko ma'anan shak sai ya ba zannu, wanda zannu ya fi ƙarfin wahami, ya fi ƙarfin shakka. Ƙiri sai rage ya zama yaƙini, amma ba yaƙini ba ne. To shi ake magana a nan, abinda kake da rinjayen wa akan zato yawa, kuma daidan ya fi wannan ihtimalin ne rajih, ba ihtimalin wa marjuh ba. An fahimta ko? Kamar misali a ce wannan namiji ne ko mace, sai ka ce ina tsammanin namiji ne, kuma sai ya tabbata waye din, kaga ka dace ko? Wannan shine zannu kenan. Akwai dan shakka kaɗan, amma ɓangaren daidan shi yafi wa yawa, shi yafi yawa. To wannan ana lura da shi. Shi yasa yanzu idan mutum ya fitsari ko ya bayan gida, sai ya shiga bayi ya yi tsarki, ya yi tsarkin wurin bayan gidan kawai, daga nan ya fito mai sallah da shi bayan ya yi alwala. Sai a ce yanzu kai ka leƙa ne wurin duburan, ka tabbatar ka wanke duk ƙazantan baki ɗaya? Sai ya ce ai ina da rinjaye zato cewa insha Allah na wanke bayan gidan da aka yi, saboda haka zan iya sallah yanzu bayan na yi alwala, ba buƙatar sai na ta leƙe-leƙe ina sa madubi, duk ba buƙatar wannan, domin ana lura da zannu a wa'insu babuka. Shine wa zannu fil ibada, amma wa nafsul amri fil uqudi i'tabaru. A cikin uqud ba a lura da zannu, ana lura da me ke ƙasa ne. Ka gane? A uqud ba zato fa, duk wani abin da yake yarjejeniya ne ba a lura da zannu, ana lura da wane ne? Nafsul amr, me ke ƙasa. Amma zato nan ba zai yi amfani ba. Yasa ina tsammanin na biya ka bashi, wannan aikin banza ne, kawai ka biya wa ni ina zaton na sayar maka da filin nan, zato ne. A'a, ana kallon abu a yayi ke. Yanzu ga waya a hannuna, sai ka ce ina tsammanin wannan wayan tawa ce, sai alkali ya ce a'a, waya ta malance tanga ta a hannunsa, kai yanzu ka kawo shaida akan wa, akan taka ce. Amma ana kallon abu ne a yanda yake yanzu a cikin uqut, saboda haka waya ga ta a hannunsa, haka za mu tabbata. In waya taka ce shikenan, albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Ko ina jin wannan ka'ida ce sananna dama dai, kuma daga cikin hujjojinta ai kun san akwai hadisi da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da hadisin Muslim, wanda aka zo wa Annabi da korafin wani bawan Allah, yukhayyalu ilaihi fi salatihi ka annahu yajidu shay'a, yana riya mai a cikin sallah kaman yayi wani abu haka, sai ya dinga jin cikin shi na kugi kululululu haka a cikin sa, sai ya ji kaman yayi iska haka ko yayi rihi. Annabi ya ce la yanfatil ko la yansarif a wata ruwaya, kada ya sallame sallah hatta ya ji da rihan aw yasma'a sautan, ya bari sai ya ji warin iska din. In bai ji warin iskan ba, to ya ji karin ta fita. To kaga me ake so ya samu? Ya sami yaƙini, tunda yana da yaƙinin yayi alwala, to ya bari sai ya sami yaƙinin ta ɓaci. Hatta yasma'a sautan aw yaji da rihan, ko hatta yaji da rihan aw yasma'a sautan, lalle ya ji wari. Sai suka ce to bai ji warin iskar ba, ita iskar, kun gane iska da nake magana? Saboda masu ƙarancin Hausa, tusa, an fahimta ko? Ita ake cewa iska a Hausa in ana so ai kara. To in aka ji iska din ta fita, ga alaman fitanta, an ji karanta ko aka ji warinta, to ai kaga shikenan an sami yaƙini ko? To tambaya, sai ta fita sut, irin fusat ɗin nan, ba durat ba, an san fusa'u. Saboda haka sai ya zama babu wari, babu ƙara, amma kuma ta fita, kai ka ji fitanta. Anan an samu abin da ake nema ko ba a samu ba? An samu. Ba za ka yi zahiriya ba ka ce ai Annabi ya ce sai an ji wari ko sai an ji ƙara, sai mu ce a ya faɗi wannan ne don a sami yaƙini, kuma yaƙinin kai ya tabbata ta wata hanya wanda ba wannan ba. Saboda haka shikenan, abin nema ya samu, al yaqinu din ya samu. A fala tuzil bishaki ma tuyuqina, kada mu tsawaita sosai wurin kawo dalilai, nake jin wannan ya isa. Mu je na gaba ko? Mashaqqatun tajlibu taysiran lana, wato tsanani yakan janyo mana sauƙi. Wannan ka'ida ita ma ta fi shahara da al-mashaqqatu, al-mashaqqa tajlibu taysira. Kenan ka'ida ta biyu kenan daga cikin ummahatul qawaid al-fiqhiyya al-kubra al-khamsa. Wannan ta biyu kenan, al-mashaqqatu Tajlibu taysira. Duk inda tsanani yake a shari'ar musulunci yakan sa Allah ya bawa sauƙi. Tsanani kan janyo me? Sauƙi. Dama asali addini wa baniyun ala taysiri. Kun gane ko? Yawwa, an gina addini akan me? Akan sawwakawa, inda ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ko kuma yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kaga Allah me yake nufin ku da shi? Sauƙi. Inna dina yusrun, lalle addini mai waye? Mai sauƙi ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba. Ba ɗaya da zai tsananta addinin nan sai addinin yafi ƙarfin sa, ba zai iya ba. Shi yasa ya ce wala yastadi'una illa ma kallafahum, inji Tahawi. Kaga mutane ba za su iya aikata wani abu sai iya abin da shi Allah ya kallafa musu. Da ka je ka tataro ma kanka abin da ba Allah ya kallafa maka ba, ka san Allah sai ka kasa. Wallahi sai ka kasa. Iya abin da Allah ya kallafa maka da yake shi ya san ka, to shi zaka iya. Kaga azumin nan na Ramadana guda 30? Na'am, to shi za mu iya yi. In ka ce kai zaka dinga 35 ko 40, sai ka kasa wata rana. Mu zuba. Ba abin da zaka iya sai iya abin da shi Allah ya kallafa maka shine. To ka tsaya a nan, in ka wuce shi to za ka kasa. Shine wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa batigha'a. To ga gaban nan, fa ma ra'auha. Allah ya ji kan Malam Uthaymin, ya ce Allah zai kama su da laifin sun yi bid'a. Kaji ɗaya? Kuma Allah zai kama su da laifin sun kirkiro bid'an kuma sun kallafa ma kansu kuma sun kiyinta da kyau. Sun ki kiyayewa. Fa ma ra'auha. Sai kashe ni ba zan yi aure ba, fada fada, kuma sai kana zina da mata. Da kace ba za ka yi auren ba sai ka kiyaye. Ba zan yi aure ba, kana nuna mutane haka, kuma kana munafintar mutane, ashe kana zinace zinace ta ƙarƙashin ƙasa. Ba shiga ta ƙofa ba sai aka shigo ta taga ko ta saman katanga. To shine famara auha haqqa ri'ayatiha. To ba za su iya dama kiyayewan ba saboda ba Allah ba ne ya kallafa musu. Jama'a, lura da wannan sai ya zamto wa'annan ayoyin duka akan su aka dogara wurin tabbatar da wannan ka'ida ta al-mashaqqatu tajlibu taysir, ko da irin lokacin da manzon Allah ya je ya samu ɗaya daga cikin sahabbansa ba lafiya, amma a abin nan Imran bin Hussein, a lokacin ya same shi yana fama da wasu, ina jin basura ko basir ya mai yawa, mun tuna? Saboda haka sai ya ce mai salliwa, ya same shi yana sallah a wani fulu, ya ce salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin, fa in lam tastati fa mustalqiya. Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba a gefen kuibinka na dama ko hagu, in ba za ka iya ba ka yi rigingine. Ya ka gani? Eh, kaga almashaqqatu, wannan shine almaisur la yasqutu bil ma'sur. Almaisur la yasqutu bil ma'sur, ko abin da ya sawwaka baya saraya, baya faɗuwa da dan wanda ba za ka iya ba. Yanzu dan ba za ka yi sallah a tsaye ba, ba a cewa sallan gaba ɗaya ta faɗi, a'a, sai ka yi ta awa a zaune, tunda zaman za ka iya ko kwanciyan ma ai za ka iya. To almaisur, abin da ya sawwaka, kaga shine kwanciyan ko zaman. To la yasqutu, ba za a ce an sarir maka da shi ba bil ma'asur, saboda ba za ka iya mai wahalan ba. Shine ma'ana fattaqullaha mastada'atum, shine la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ko illa wus'aha, ko kuma wa ma amartukum bi fa'atu minhu mastada'atum. Shine kuma walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Jama'a, mun lura da wannan karatun? Eh, to sai wanda haka sai ce mashaqqatun tajlibu taysiran lana. Sheikh, wanda ba zai iya haddan Alqur'ani ba to ya sauƙi. Ko yanzu dan ba za ka iya hadda ba sai ka haƙura da har sauka? A'a, kai abin da zaka iya. Wanda ba zai iya sallah a tsaye ba yawa ya zauna, an mai sauƙi ko an mai sauƙi. Almashaqqatu tajlibu taysiral. Wannan misalan na san suna nan suna yawo kawunan ku da yawa. Mu tafi kawai ta gaba saboda lokaci. Wala tuzil li dararin bi dararin, kada ka kawar da cuta da cuta. Ka san nan me yake so ya ce? Ad-dararu yuzal, sai kuma ad-dararu la yuzalu bid-darar.
Sai kuma almunkar la yuzalu bi munkarin a'zam ko akbar minhu. To shine duka an gina su ne ƙarƙashin uwarsu. Wa'innan ƙa'idojin duka suna da uwa maba da mama, shine me? La darara wa la dirara. Ko ba gaskiya ba? A musulunci babu cuta ba kuma cutarwa. Kar ka cuci wani, shi ma kuma an hana ya cuce ka. La darara wa la dirara. Wala taqtulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Saboda haka la darara wala dirar, wanda wasu na gani wannan nassi ne ma na hadisi, wanda wasu na da a fashi, wasu na gani karanci zai zama hasan. La darara wala dirar, ba cuta babu cutarwa. Ad-darar yuzal, duk cuta dole a kawar da ita. La yuzalu ad-darar bid-darar, ba a kawar da cuta da cuta. An gina wannan akan faɗin Annabi: wala takhun man khanaka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Ko fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin wasbir wama sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Na'am. Saboda haka ba a kawar da kuma banna da banna mafi girma. Ka fahimta ko? Ba a kawar da banna da banna mafi wa. Shi yasa ga suna cewa darul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Ar-raf'u, ad-daf'u aula min ar-raf'i. Me kace? Ad-daf'u aula. Ku dinga farki ka'idojin haka za su yi ta yawo yau, ranar su ne kuma yau. Ranar su ne. Ad-daf'u aula min ar-raf'i shine prevention is better than cure, inji shi bature. A tunkuɗa banna kafin ta faru ya fi sama da ce ta faru yanzu a zuwa ɗauke ta. Da Allah da abar yaro ya kashi a ƙasa, da in aka ga alaman zai yi kashin, maza maza a ɗauko po a sa shi a cikin po a aiki ɗaya, wanne ya fi? Gara maza maza a sanya shi akan po ya yi, ko ba gaskiya ba? Shikenan da ya gama a je a zubar. Ya fi a ce ya ɓata kafet, dole ne a kwashe a je a zubar ɗin, kuma dole a gyara kafet ɗin, aiki ya yi yawa. To addafu, a tunkuɗa banna kar ta faru, aula yafi minar raf'i da a ce ta farun sai a ɗauke daga baya. Ya kuka ce shine dai dar'ul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. An ji? To saboda haka ad-dararu yuzal, ad-dararu yuzal, la darara wala. Lalle a musulunci cuta ana kawar da ita. Cuta ana addararu yuzal. Duk inda cuta take jama'a, ku kawar da cuta, kar ku yadda a cutar da wani. A ƙarƙashin wannan, idan ka sa wani abu da zai cutar da makwabcinka, ko ka haƙa rijiya a ƙofar gidansa, ƙofar gidan makwabcinka ka haƙa rijiya gaba 1000, to dole ka a rufe wannan wa rijiya. Haka in ka buɗe window kai tsaye da zai dinga leƙawa zuwa ga ɗakin matan makwabcinka, kana kallon tsakar gidansa duk, to in dai window zai faɗo tsakar gidan mutum, ai kaga kaman gidan ya zama guda nawa? Guda ɗaya kenan, ba biyu ba. Kenan matan gidan nan ba ta da sakewa, ba za ta cire hijabi ba kenan ai, ko ba za ta ɗan shiga ta sassauta ma kanta kaya ba, domin gidan nan ana kallon ta kaiwa kai tsaye. To sai a ce malam wannan window kawa ka cire shi, ka toshe shi, ko kuma ka ɗaga shi can sama yanda a tsaye ba za a dinga hangowa ba. Haka sai kai wani abu na hanyar ruwa yana cutar da katanga makwabcinka, sannan an kana tsagewa za ta faɗi ma gaba ɗaya, dole sai a ce ka canza ma ruwan wa hanya. Addararu yuzal, la darara. Shi ma fa in yi maka ba za a ɗauka ba. Yawa, ba za a ɗauka ba shi ma in yi maka. Wannan ƙa'idan ta fita? Kar ku manta ƙawa'id ne muke magana. So wa'innan ijmaliyat ne zaka same su. A ƙarƙashin ƙa'ida guda ɗaya zaka iya kawo misali guda 1000. Ai amfanin ƙa'ida kenan. Wala tuzil lidararin bidarin, ina jin wannan ya fita. Ƙa'ida dai ad-dararu yuzal ita ce asalin ƙa'idan. La yuzalu dararu bidarar, wannan ya ce far'u ce. Nje wa hakimil adata bit taqarruri.
Saboda haka tabbatar da al'ada ta hanyar tabbatarwa, ba kowace al'ada ba ce ake aiki da ita ba, sai tabbatacciyar wa al'ada almutarida almunakisa, wanda ko ina haka take. Al'adar da take ba haka take ba ko ina, ba kowa ya sallama mata ba ko a cikin mutanen wannan, ba a cewa muhakkama. Alƙa'ida almutaqarrira, kaman baiwa mata abinci so nawa? So uku. Duk inda ka je kawo Badarawa, Unguwan Dosa, duk inda ka je haka ne zaka ji an ce so nawa ake cin abinci a gidajenmu? So uku, safe, dare, abin nan. Bature ma sai ya ce akwai breakfast ne ko akwai lunch, akwai dinner. To kaga shi ma urfinsa shi ma kamar haka ne. To wannan al'adan da yake ko ina a haka take, to shari'a ita ma za ta kalle ta a haka. In ka saba mata sai a ce dan me yasa? A baya muka karatun cewa a dinga sa hula ko a yi rawani, saboda al'adanmu nan duka haka take, cewa daga cikin kamala ka sanya hula. Ba dalilin da yasa ɗalibin ilimi ya dinga yawo babu hula, saboda al'adanmu mutunci da dattaku yana cikin yawo da waɗin da hula ɗin. Kuma hulan nan cikin ikon Allah sun yi sauƙi, ta 1000 ma akwai, ta 500 ma akwai. Ga irin ta kai na ɗin nan ko duk ba namu ba ne, na almajirai, ta fi 2000 ne ko ban sa hula ba? To kuma ban lallashi zuciyar talakawa ba. To saboda haka bayan da za a yi kawai hula ta 500 in ka je za a baka ta 500 tana nan akwai, ka zo ka ce kai ba za ka sa ba, ba za ka sa ba, ka dinga yawo kai a buɗe, kuma kai malami ne a ramma, kuma kana so an zo sallah a ce ka ja. In suka hana ka suka ce baka sa hula ba, kar ka ji haushin su. Al'adatu muhakkama ko malamai da yawa suka ce idan al'adan ku sa hula, rufe kai yana daga cikin tamamu zina, to in zaka zo sallah ka sa hula ka rufe kanka ko rawani. An ce khuzu zinatakum inda kulli masjid, ku riƙi ado. Kuma idan zaka je neman aure haka zaka je kai a buɗe, ranar ɗaurin aurenka haka zaka fito kai a buɗe, a duk ashe zaka yi siffa ta wa ta kamala. Hula ta musamman kake siya in zaka je ganin sirikinka gaisuwa, saboda kai yarinyar ta subuce maka, kana so a ganka mutum mai kamala. To haka kuma kai ka kwaso al'adan wasu ka kawo ma wasu, ba kyau. Ka kwaso al'adan ka je America karatu ko China, sai ka kwaso al'adan India ko duk yarinyar da ka gani sai ka ce hai, sai ku tafa, ce kai an nalaka haza, ka ce min India. To ai ka kwaso iskanci ne kawai ka taho da shi. Wannan al'adan ita ɓatatta ce, gurɓatatta ce, ko da a cikin ƙasar Hausa akwai ta, ita haramtatta ce. Ai al'adar da aka yadda aka ce muhakkama, al'adatu muhakkama ko al'urfu muhakkam, ai kun san haka ka'idan take asalinta, tana da 'ya'ya. To ai sai ka'idan ta zama to bata saba mawa shari'a ba. Kuma dalili akan wannan faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kuma Allah ta'ala ce khudil afwa wa amur bil urf, bil urf. To al urfu muhakkam, al'adan mutane matakan bata saba ma Allah da manzon Allah ba, wannan al'adan ana hukunci da ita. Misali da zan ba da saboda ba mu san yawaita misalan, yanzu idan aka ji ana rigima a kotu, da aka ji ana rigima a kotu, aure ya mutu, ta zo za ta kwashe kaya, gadonta da kujeru, sai ya ce ba za ta ɗauka ba, ba za ki ɗauka ba, nawa ne. Alƙali zai ce a al'ada gado da kujera na mace ne, kuma gaskiya ne, mu akwati muke kaiwa, kuma aka kai akwatin ma ya zama wa. Sai ta zo ɗaukan akwatin da gado da kujera, ya kace a'a nawa ne. To a ƙa'ida alƙali a kotu zai ce al'adatu muhakkama, mu muna aiki da al'ada, kuma al'adan nan ana aiki da ita, so akwati nata ne, gabawa gado da kujera ma nata ne. Sai ka ce a'a, a nan gidan abin ya saba wa yanda aka saba. Sai mu ce to yin sai ya kawo wa hujja. Ana bi na ko? Sai kuma ya kawo shaidu cewa da za a aurar da yarinya aka ce mareniya ce, wallahi ba su da hali, malam ka yi haƙuri ba mu tashi aurar da yarinyar nan yanzu ba. Ya ce me dalili? Aka ce ba mu da halin yi mata kujera da gado da waye. Ya ce ni zan yi, amma in na yi nawa ne. Aka ce ka yi.
Sai ya je yayi, ya kawo receipt da komai cewa shi yayi. Yanzu kaga an samu shaidu ko ba a samu ba? Za a bashi? Za a bashi. Amma ɗazu kaga mun hana shi saboda biye ma al'ada. Ashe al'adan tana da ƙarfi, har tana iya tabbatar da haƙƙi ko ta kore. To wannan abu ne yake nan wanda yake ko kuma kawai senso ne? Ina dai senso ne. Wa hakimil adata bit taqarruri. Kun ji? Muka ce al'ada kamar wannan ya fita ko? Ka sanya ta zamto mai hukunci, ana hukuntar da al'ada tabbatatta. Ya fita ko? Eh, idza taqarrarat. Saboda haka shine al'adatu muhakkama. Kar ku damu, ƴaƴan da jikokin ka'idan za su zo mana a cikin wancan guda nawa? 40 da ya alƙawarin zai kawo. Mun samu nawa yanzu cikin ummahat? Hudu ko uku? To ku bani ta farko a yanda aka faɗe ta. Ta farko na al-yaqinu. Na biyu fa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Na uku fa shak ad-darar yuzal. Na huɗu fa al'adatu. Muje na biyar. Sai ya ce wanda fa ita ya kamata a fara kawowa. Laluran waƙa ne nake jin yasa ya batta a baya, amma wannan ita ya kamata a fara wa kawowa, domin innama lamalu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ai duk abu sai an kalli niyya. To shine ya ce innal umura hunna bil maqasidi. Lalle al'amura ana auna su ne da manufa, ko ana auna su da niyya. Shine al'umuru biwa bi maqasidiha. Al'amura gaba ɗaya ana kallon manufansu ne ko kuma niyyansu. Al'umuru bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha. Al'amura ana duba niyya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. To tunda ana kallon niyya ne a cikin komai, to da wannan ne kake ganin cewa shari'ar musulunci shek ta ɗauki abin da ya faru bisa kuskure. Ko duk abin da ya faru bisa kuskure kenan mutum bai yi nufi ba, sai ya ce anwa an ɗauke masa. Amma wannan ɗaukewan babu zunubi ne a haƙƙin Allah, amma haƙƙin bayi zaka biya. Ba ka da niyya, baka sani ba, baka yi niyya ba, sai ka ɓata kayan wani. Asali ta'addanci akan kayan wani haramun ne, amma yanzu Allah ya yafe, ba zunubi akan wannan ta'addancin da kai, tunda ba niyyan ta'addancin. Amma shi wanda ka ɓata ba kaya fa zaka biya. Wal khada wal ikraha, ko wal qadau in na ga dama doke shi istinafiya. Wal ikrahu wan nisyanu asqatahu ma'budun arrahman. Ko in ce wal qada din sai ya zama maf'ulun bihi ne muqaddam. An gane ko? Ke zama asqata ma'budun arrahman al qada'a wan nisyana wal, kun gane ai. Eh, lakin na zafi haƙi maulana wala tusqit huquqal a'a wala tusqit damanan fi huquqin lil mala. Kun gane wannan ko? Yawa. Saboda haka sai ya zama wannan haƙƙin Allah ne, amma ba za ka sayar yadda biya daman a haƙƙin bayi ba. Haƙƙin bayi sai ka biya. Lakin ma'al itlafi yathbutu al-badal wa yantafi at-ta'thimu anhu waz-zalal. Anan kasa kasa ko cikin qawaidin na sa'idi ina jin ko. To kaga idan ka ɓata kayan wani sai ka biya, yathbutu al-badal wa yantafi at-ta'thimu anhu waz-zalal, amma babu zunubi, babu talaladiya. Ya fita? Saboda haka ana duba niyyan wa? Niyyan mutum. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Yasa idan mutum na da mata biyu, uwar gida da amarya, uwar gida ta mai laifi, ta zo wucewa ya ji motsi, ya ce ke ce nan? Ta ce ni ne. Ya ce na sake ki. Sai ta leko ta ce baban su wacce mai na maka? Ya ce amarya ce, ba ke nake nufi ba. Ta saku? Ba ta saku ba dai. Waye ta saku yanzu? Uwar gida, dan nata ne, a kai mata sakonta. Da ba ne kake nufi ba, to bari in tafi abuna. Ko?
Eh, ya ce in gaya mata, ai wannan ma saƙon ya je ya faɗi kayansa. Ya je ya faɗuwa, ya je ya faɗi kayansa. Ko? Ya je ya faɗi kayansa. Irin wayannan ba ma an shiga ba. An ce akwai wani abin da ne na gani, ce mata babu dama. Da shekaran jiya ne ina gida ina zo na wani program ne suke a talabijin. Sai wata take wai ko neman shawara, wai tana da abokiyar zama amma mijin ita yana mata alheri da ita da iyayenta, amma bai cika damuwa da ita ɗayar ba wurin yi mata ihsani da ita da iyayenta. To abin na damunta yanda ita ake kulawa da ita da iyayenta ba a kulawa da wacce. Sai take neman shawara wurin su iyaye mata, me mafita? Sai suka ce ke mai ruwanki yar iya, mai ruwanki? Ka ji mai ruwanta yar iya, ba ruwanki can sabgan su ne, in ya ga dama ya mata, in ya ga dama kada ya mata, ke dai ba ana miki ba, mai ruwanki da shiga sabgar su? Ka ji mugunta. Shin wannan fatawar tasu daidai ne? Ana cutar da yar uwarki a ce wai mai ruwanki? Ai ya kamata a yi nasiha, saboda in baya adalci ina zai je? Zai je wuta, kuma zai tashi ranar alkiyama da shanyayyen gefe guda. Ita kuma in dai soyayya da take mai soyayya ce ta gaskiya, ai ba za ka so masoyinka ya je jahannama ba. Sai a nuna mai adalci. Ita kuma rayuwa dole a dinga tunanin gobe. Idan yau ana yin ki, gobe za ta iya juyawa kuma ke sai ki zama ke ma yau ke ce ba a yi, kuma waccan nan ita ake yi, ko kuma auro wata ita take baza capacity yanzu. To yanzu ke ma kuma kin ga sai a ce to ba mai shiga sha'aninki, ai ba za ki ji daɗi ba. Duk wanda ga bai kyauta ba a mai nasiha ko ta hanyar da yawa ya dace. Innal umura hunna bilwa al umuru bi maqasidiha. Kun ji? To ya matsayin wanda ya saki akan wata niyya sai ya tabbata abin da ya sakin saboda shi ba haka yake ba. Na ta buga muku misalin wanda ya saki mace tsammanin shi ta kawo kwarto ne cikin gidansa, kawai sai ya tabbata ba kwarto ba ne, kaninsa ne ko yayansa. Sakin yayi? Bai yi ba ko? Ana kallon niyya. Innamal umura bil maqasid, haka ne? Kuma ka'ida ko in ce dalili akan wannan, innamal a'malu wa innamal likulli imri'in. To da wannan mun kammala ka'idojin nan guda biyar wanda sauran za su zama rassan su ne insha Allah. Sai ya ce wa khudh, kai riko, li arba'ina min qawaidi, kai riko da wa'insu ka'idojin guda nawa? Ba dan ya kawo kalmar min ba, min ba, to da ba za a ce qawaid ba a ilimin nahwu. Kun tuna? Yanzu zaka ce arba'una qawaid ko qa'ida? Yawwa, zaka ce arba'una qa'ida ne shek, tunda sun riga sun wuce goma sha nawa, ya kai 10 zuwa sama ba. To anan kaga ba a kawo jam'i kuma sai dai a kawo mufrad. Saboda haka ya kamata ya zama arba'una qa'ida, to sai ce arba'una qawaid ko? To anan kawo qawaid saboda kalmar wata zo ta ratsa min, ba wani damuwa yanzu. Malam yace lamma atat indahum kulliya, lokacin da ka'idojin nan suka zamo sun zo a wurin malamai ka'idoji ne kulliya. In ka ce kulliya dai kun san ma'anan kulliya. Ma'anan kulliya su ne ummahat ne, wato ƙarƙashin sa akwai wa rassa ko juz'iyat. Banau alaiha suwaran juz'iyya, to sai suka gina akan wa'annan ka'idojin na bai ɗaya wa'insu surori wanda su kuma kamar rassa ne, shine ma'anan juz'iyya. Kenan ƙarƙashin ummahat muke da kuma alfar'iyya. To ummahat din guda biyar su ne ya kira kulliya anan. To ƙarƙashin su kuma akwai wa juz'iyat alfuru'. Shi yasa kake da ƙa'ida shek kuma kake da dabit. Dan bambancin su, ƙa'ida tana shiga babuka da yawa, amma dabit ƙa'ida ce mai aiki a cikin babi ɗaya. Yanzu in na ce maka alwura, in na ce al'umuru bi maqasidiha, wannan ka'idan za ta shiga babin hajji, za ta shiga kasuwanci ko shek, za ta shiga aure, za ta shiga sallah, za ta shiga azumi, za ta shiga zakka, duka duka. Kaga wannan ka'ida ce domin tana shiga wani duk wani babi. Shi kuma dabit galibi to zai tattakaituwa ne cikin babi ƙwaya nawa? A aure kawai zai ta aiki.
A wajen aure ba zai yi wa, ba zai yi wani aiki ba. Yanzu ce la yarithul qatil, la yarithu. Duk inda za a je a duniya, shek, a zagaya a kewayo, a ina ne kaɗai wannan ƙa'idar za ta yi aiki? Za ta yi aiki ne kaɗai a rabon gado. Da ka fita rabon gado, ba ta da wani amfani su a wurinsu. La yarithul qatil kawai. Amma al'asulu baqa'u ma kana alama, wannan za ta shiga abubuwa da yawa, tsarki, waye, duka. To kaga wani wancan dawabit da wannan da ƙa'ida ko sai yasa zaka ce dawabitul fiqhiyya ko kuma qawaidul wa fiqhiyya ko kuma qawaidul usuliyya. To duk sai ka riƙe bambancin su. A Allah ya sa dai alkhairi. In ci gaba yanzu. To za a fara yanzu, mun yi guda biyar. To za ku ga ya sake number 1. Yanzu daga nan sai ka irga mun yi 1 ko ga ta za mu fara. To daga nan ne za mu samu har zuwa 40. Sai ka hada da wancan biyar da muka aje, sun zama 40, sun zama 45. Sai ya ce al-ijtihadu bi ijtihadin mantaqat. Ijtihadi da ijtihadi baya taɓa warwarewa. Ba haka aka fi sanin ka'idan ba, da luran waƙa ne. Ka'idan ana cewa al-ijtihadu la yanqudu bil ijtihadin akhar. Ijtihadi baya warwarewa da wani wadin ijtihadin na daban. Malam, kai mujtahidi ne, ɗayan ma waye? To ijtihadin wani yafi na wani ne? Saboda haka kai ijtihadin ka, kana da fahimtan ka, ni ma na yi ijtihadi na, ina da nawa fahimtan. Saboda kar ka ce dole sai nawa ya warware an zo an buwa an bi naka. Shi yasa ga suna hana inkari a cikin masail al-ijtihadiyya al-khilafiyya. Idan mas'ala ijtihadiyya ne, wannan malamin ya kalle ta ta wannan mahangan, wannan malamin ya kalle ta ta wannan mahangan, babu son zuciya, babu son rai. Kuma a wannan mas'alan babu nassi qat'iyyu subuti, qat'iyyu dalala, ko kuma zanniyyu subut amma qat'iyyu dalala. Abin da yasa nace qat'iyyu dalala, kaga manuniyan ya fito fili, bai kamata a yi saɓani ba. To in dai babu nassi a ciki, lalle lalle nassin muhtamilun ne, yana ɗaukan wancan fuskan, yana ɗaukan wannan wa. Sai wannan malamin ya kalle ta nan, shine wijhatun nazar ɗinsa. Wannan kuma ya kalle shi ta can, shine wijhatu wa shi ma nazar ɗinsa. To a yanzu kar ka zo kana inkari wa wani. Shine zaka suna cewa la inkara fi masailil wa khilaf ko ijtihad. Ba a zuwa ana ma juna inkari kamar za a yi bala'i, a yi fada a cikin matsalan da yake ijtihadiyya ne. Kowane malami ya yi bazalin wusu'insa ne, ya yi istinbadin abin da Allah ya sa shi ya fahimta. Zalika mablaghuhu min al-ilmi. Kun ji? Yanzu in an dago ruku'u, za a mai da hannu ƙirji ko a sake? An dago ruku'u, za a mai da hannu ƙirji ko a sake? Wasu malaman na ganin a mai da hannu ƙirji, wasu malaman na ganin a sake. Wannan mas'ala ce ijtihadiyya, babu nassi qat'iyyu thubut, qat'iyyu dalala akan ta. To da Allah kada mu tsananta akai. In ka mai da ce matsalan dan bid'a kawai, a'a, kaga na koma ina inkari a cikin masail na ijtihadi. Kun gane Hausa na? Irin wannan mu dinga sassautawa akai da Allah, ba wani matsala bace da za a tada jijiyan wa wuya akai ko a maida abin kamar fada. An gane wannan ko? Eh, ba laifi kowa ya bayanin abin da yawa ya fahimta. Ijtihadi baya warwarewa da wani wa na kowa, yana nan ya ci gaba da wanzuwa. Domin annabi ne ya ce idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran wa idza ijtahada fa akhda falahu ajrun wahid. Kenan annabi ne ba da dama a ijtihadi ko ba shi ba? Aya ma ta ba da dama: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ashe akwai masu istinbadi ko babu? Akwai masu istinbadi. Saboda haka wannan malamin yayi istinbadi ne, yayi ijtihadi. To wancan ma yayi. Al-ijtihadu la yanqudu bi ijtihadin akhar. Da Allah a dinga mutunta juna, a dinga mutunta fahimtan wa juna, musamman a babin ijtihadi. Da Allah ka dinga mutunta fahimtar malaminka da malamin da bawa ba ma naka ba, in dai ba son zuciya ba ne ake akai. In dai ijtihadi ne kowa yayi, dukkan su manyan malamai ne mujtahidai. To mu ɗaliban ilimi na ƙasa mu zama wayayyu, kada mu zo muna da gingimu akan masail wanda yake ya halatta a saba a cikin irinsu. Ko ya kace da Allah? Yanzu abin faɗa ne mu zo muna rigima akan istiraha? Na'am.
Mu je ƙa'ida ta gaba. Gallib haraman in ma alhilli art. To ka rinjayar da ɓangaren haram idan ya bujiro tare da halal. Wannan ka'ida ce da take cewa yughallabul mahzur alal ibaha idza jitaba al mahzur walwa wal mubah gulliba al mahzur ko gulliba al hazru alal ibaha. Ga ka'idan zan maimaita: idza jitama al hazru wal ibaha, gulliba al hazru alal ibaha. A riƙe ka'idan, zan maimaita: idza jitama al hazru wal ibaha gulliba al hadru alal ibaha. Ya fita? Idan aka samu haduwan haram da halal, to ana rinjayar da ɓangaren haram ne, ai haƙuri da wannan waɗin halal ɗin. Ruwa ne kofi ɗaya, sai giya ta shiga rabin kofi, sai ya zama ruwa rabi, giya rabi. Ba na hukuncin shan wannan ruwan? Haramun. Ai haƙuri da ruwan saboda ya haɗu da wa? Ya haɗu da haram. Tunda ya haɗu da haram, a haƙura da wannan. ‘Yan mata ne guda biyu, ɗaya ya halatta ka aure ta, ɗayan baya halatta ka aure ta, amma ba a sani ba ciki wace ce ta halattan, wace ce bata wa halattan ba. Yanzu gaba ɗaya sai a haƙura wa da su, a je a auri wacce babu shubaha a kanta. Ko malam, an gina wannan akan faɗin manzon Allah: wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhat faqad istabara li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a ko yaqa'a fi. To inda aka samu abu biyu sun cakuɗe kuma akwai shubha, ina jin a dinga rinjayar da wannan. An ta rigima kwanaki akan ta'amuli da al'amarin crypto, ‘yan crypto. Fa hana hannu ji'ina ila sahatikum ko wasalna ila sahati ahli crypto. Sai ake ta magana kan wannan abu, sai ya zama al'amarin ya rikice, yana ta kai komo tsakanin halal da wa. Ka'ida ta shari'a, duk abin da ya zama haka to barin shi ake don a samu natsuwa. Faman ittaqa shubahati, tun da dai kai kanka dan kiriftan ka yadda abin fa akwai rikici a kansa, bai gama fitowa ba, to duk abin da ba a gama fayyace shi ba kamata ya haƙura da shi har zuwa lokacin da za a fayyace shi. Wai suna nan ma ko sun mutu? Oho, sun yi ƙasa ne kawai. Al-ijtihadu bi ijtihadin man taqad galiba haraman in ma al-hilli arat. Ko wannan ka'idan ta fita? In aka samu haduwan halal da haram, me ake rinjayarwa? Haram. A haƙura da abun, a haƙura da abun. Zan ci gaba da ƙa'ida ta uku kenan ko. Wa yukrahu al-itharu fi fi'l al-qurab wa in yakun fi ghayriha fa huwa yuhab. Wa yukrahu al-itharu, abin kyama ne ka fifita wani fi fi'l al-qurab, a wurin aikata ibada. Wurin aikata ibada sai ka ce wani je kai kawai, ni na ci girma, je kai kawai, ni na fi ƙarfi. Kai baka da adab ma Allah. Ana maganin shiga gidan aljanna ne. Wa zai kira sallah? A kira mana Malam Musa. Sai ka ce a ba magana, ni ba sai na kira ba, na buƙata, kai kira, na baka daman. Yanzu kiran sallah ibada ne ko mu'amala? Lada ne a ciki, babban lada da Allah kaɗai ya san sa. Law ya'lamuna ma fi nida was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Ashe Allah kaɗai san ladan da aka tsibe a cikin al'amarin da ya shafuwa kiran sallah. Sai kace ka ci girma, ka yi ithar. Me ithar? Ka fifita dan uwanka da abin, kai ka haƙura. To wannan ababin ibada makaruhi ne. Ka'ida ce suke to al-itharu fil qurabi makaru. Al-qurab da'a ta kaka damu, duk ɗaya ne. Al-itharu fil qurab makaru ko al-itharu fil da'at makaru. Kenan ka fifita dan uwanka a wurin aikin wa ibada, wannan abin kyama ne. Sai ka ce ba komai, na haƙura da sahun farkon, kai shiga kawai, bayan fa kai ka fara zuwa. Wannan ba daidai ba ne. Ana neman lada, ya za ka koma baya?
A'a, ni na haƙura, bari ba sai na yi alolan ba, kai kai maza maza ka yi alolan ka je ka samu jam'i, ni daga baya na yi. Bayan ba kai ka fara zuwa ka ɗauki buta da ruwa, ba daidai ba ne. In wurin ibada ne ba a cin girma. Ko mahaifinka ne ya zo, ko malaminka ne ya zo, in dai wurin ibada ne ba a cewa an ba wani. Kai maza maza kai sai ka bashi daga baya. Al-itharu fil qurabi makaru wa fi ghairi hafa mahabub. Shine a ƙarshen baitin sai ya ce wa in yakun fi ghairi hafa hawa yuhab. An gane wannan ku? Idan ko ba a wurin ibada ba ne, a wurin mu'amala ne na yau da kullum, fa huwa yuhab, wannan ana so. Shine kaji an siffanta maka sahabbai cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ka gane? Za a ga sahabbai a harkan duniya za su iya ba ƴan uwansu abinci su su haƙura. Za su iya ba ƴan uwansu gidan zama ko moto ko mashin su su haƙura. Wannan harkar duniya ce, ba komai, za ka iya fifita ɗan uwanka kai ka haƙura. Amma harkar ibada a'a, fastabiqul khairat wa sabiqu ila maghfira wa sari'u ila maghfira wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Illa an yastahimu illa stahamu. Kaga a nan annabi ya ce da za a zo maganan kiran sallah ko sahun farko sai abin ya kama sai an yi ƙuri'a. To muhimmancin abin ya kai a yi ƙuri'a, ƙuri'a ta cin kowa zai shiga sahun farkon. Amma ba kawai ka ce nawa na haƙura ba haka nan. Muhimmancin ibadar da ladan ya kai a yi ƙuri'a. To dama kuma ƙa'ida ne, duk al'amari in ya rikice aka kasa gane haƙƙin nawaye, mu biyu muka shigo masallaci tare ko mu uku muka shigo tare, kuma sahun farkon nan mutum ɗaya ne kaɗai zai iya samun space. Kaga kenan mutum biyun da suka rage ba su da space. Sai kowa ya cusa kai, sai muka yi ziham, cunkoso. Kai ka haƙura mana, ya zan haƙura lada? Kai to ka haƙura, ya zan haƙura, ban san alkhairi ne? To kaga yanzu al'amari ya rikice, su uku suna buƙatar space na mutum ɗaya. To kada wani ya ce na ci girma, ai ƙuri'a. Shine ka'idan nan, saboda ibada ne. Wa kullu mal amru bihi yashtabihu min ghairi maizin qur'atun tumayyizu. Wa kullu mal amru bihi yashtabihu min ghairi maizin qur'atun tumayyizu. Duk abin da al'amari ya rikice aka kasa gane haƙƙin nawa ne ne, to me zai fayyace shi? Ƙuri'a. To zan tafi umara. To amarya da ke za a tafi ne? Uwar gida ta ce dawa, a da ni za a tafi. Amarya ta ce dawa, wallahi da ni za a tafi. Uwar gida na son umara, amarya ma na son umara, kuma kai kuɗin mata ɗaya za ka iya biya mawa. Shek. To sai a yi ƙuri'a. Sai amarya ta cinko, sai a tafi da ita. Za a ƙara tafiya umara Ramadana mai zuwa, sai a ƙara ƙuri'a, amarya ta ƙara cinkowa, sai a tafi da ita. Ba na'am? Annabi in zai yi tafiya yana ƙuri'a gawa ga matansa, ko da ta cinko da yawa dai haƙƙinta ne. Ai ƙuri'a aka yi, ba ni na baki ba, ke cika ko da hannunki. So kake zai kina cewa ba a yi adalci ba, ke ce biki adalci ba da cika cinko ma kanki zaman gida. Amma ana ba da shawara ga masu mata biyun zuwa sama cewa da sai ya ce to yanzu ina so zan tafi da wannan, tafiya ta gaba sai a je da waccan. To yanzu sai a ce to da wa za a fara tafiya? To da ni ne, a to da ni ne, to sai a yi ƙuri'a. To aka yi ƙuri'a yanzu duk wacce ta cinko dankarewa a gida ta dankare, mai tafiya a tafiya da ita. To kaga next year an san da wa za a tafi. To kamar wannan ya fi dacewa, shawara ce ga masu mata biyu ko masu ɗaya muke ba su. Ya ce wa yukrahu al-itharu fi fi'l al-qurab wa in yakun fi ghayriha fa huwa yuhab. Ya fita ko? Wa in yakun fi ghayriha, idan ba cikin ibada ba ne, fa huwa yuhab, wannan abin ƙauna ne. Na ba ku misalin yadda sahabbai suke fifita junansu dawa ko da abin duniya su su haƙura. A cikin tabi'ai ma an samu yaƙi da aka je wanda aka ba su ruwa, kowa na haƙura ba zai sha ba, har aka je na ƙarshe, na ƙarshen ya mutu, kafin a dawo na baya shi ma ya mutu, duk sun mutu saboda isar. Amma isar a cikin al'amarin duniya ba ibada ba ko? Eh, akwai lada mana. A na wurin sallah nan ana magana shi ibada ne, kusanci ne zuwa ga Allah. Shi kuma wancan na mu'amala, kamar na baka mashin ni na haƙura, akwai lada tunda ai kyauta ce na yi, kyauta ce na yi, ina da ladan sadaka, ina da ladan sadaka.
Haka ma ita kanta, bari mu dinga dan ma dawowa zuwa ga abin da zai kawo maslaha a gidajen auren. Su amarya da uwar gidan, da ɗaya za ta ce a'a, ni ba damuwa, wacce ta fara wa zuwa, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa kuma ana da hali, ni sai me, sai in tafi. Ya matsayin wannan umra fa? Ta kyauta a umra? Umra ba ibada ba ne? Maslaha ta nema. A ƙa'idan da aka karanta cewa a wurin ibada ba a so a fifita wani, makaruhi ta yi ko abin ƙauna? Ta ce aje da waccan umaran ta samu ladan, ni na haƙura da ladan wannan shekara. Ai ƙura'a kawai. Galibi abu na ibada irin wannan kada a dinga saurin wa sallamawa, tunda alkhairi in fa aka je umaran nan fa aka dawo a cikin Ramadana, hadisi tabbatacce kamar an yi aikin hajji ne tare da Annabi. Dan me zan ba mata ci banza? In ƙura'a ne ta ci alheri, to in ƙura'a ne ya bata, to ƙura'a ne ya bata. Umra a Ramadan kamar aikin hajji ne tare da Annabi Muhammad. Ai kaga da'a ne wannan, shi ma da'a ne, ko ba da'a ba ne? Saboda haka ai ƙura'a, in kin cin ko ƙura'a ce ta baki, sai ki tafi, na haƙura yanzu bayan da na iya ko shiru fa akai. Wa yukrahu al-itharu fi fi'l al-qurab wa in yakun fi ghayriha fa huwa yuhab. Wannan dai na jin ya isa haka. Wa ma tara tabi'a fa huwa tabi'un. Wannan kaida ce mufassara ta kawai. Duk abin da ka gan shi mai bi ne, to ya zama mai bi. Attabi'u tabi'un yathbutu tab'an ma la yathbutu istiqlala. Ka'ida ce a riƙe ta, haka tafi zuwa galibi. Yathbutu me nace shek? Tab'an ma la yathbutu istiqlala. Yana tabbata ta hanyar bi abin da ba zai tabbata ba da za a ci gashin wa kai. Akwai wata ka'ida mai kama da ita, alistidama aqwa min alibtida. Alistidamatu aqwa min alibtida. Bar ne bayanin wannan da wancan. Attabi'u tabi'un. A shek, ya matsayin a siyar da cikin dabba, cikin kawai zalla, ya halatta a shari'a? Annabi ya hana bai'u habalal habala. Ba a sayar da cikin wa shek? Dabba. So ina da tinkiya, sai in sayar da cikin kawai, cikin bai halatta ba. Amma idan zan sai da dabban da cikin a haɗe, sai ya zama cikin yanzu yana bin waye? Yana bin uwar. Sai na ƙara kuɗi na cikin, sai na ce kaga tinkiyar nan da ba ta da ciki zan sayar maka 70,000, amma kaga tana da ciki, gaskiya ta yi daraja, 100,000 za ka bani. Tambaya, 30,000 da aka ƙara na me? Na cikin kenan. Na sai da cikin ko ban sayar ba? Amma shi kaɗai ne sai da independently? A'a, taba'an ne, taba'an. To shine ma'ana attabi'u tabi', mai bi mai bi ne ko yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlala. Zai tabbata inda yana bi ne, abin da baya tabbata da shi kaɗai ne. Shi kaman fataro ne na manyan mutane, shugabannin wa ƙasa, sai aka ce su kaɗai za su shiga. To sai odili ya taho yana riƙe da fayil na shugaban ƙasa. A ganin ku yanzu wannan zai shiga ko ba zai shiga ba? Zai shiga. Attabi'u zai shiga. A tare kuke? A to ya haƙuri, kai bishi. Yanzu shi ma yana da matsayin shugaban ƙasan. Yasa za ka iya ganin malaminka tare da matarsa, ita kuma matar tasa za ka koyar da ita ma, ka fita ilimi, ka fita shekaru, ka fita komai, amma albarkan malamin in ka ce assalamu alaikum, ina wuni, ita ma ya kalle ta kace ina kwanan ku. Yanzu ka gaida matan malam ba dan ta girme ka ba, dan ta fi ka ilimi ba, albarkan wa ta ci? Yawa, shine attabi'u tabi'un. Kin ci albarkan kin biyo malam. Ba biki biyo malam ba tare da ganku ba, ke za ki gaishe ni ko? Yasbutu, wai da a gane ka'ida ne, yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlal. Zai tabbata in kina mai bi abin da ba zai tabbata ba da kin ci gashin wa.
Shine wa ya harumu bai'ul hamili wa in tuba'u hamilan lam yamtani. Ya haramta a sai da mai ciki, a sai da cikin mai ciki, amma da za a sai da dabban da ciki ya halatta, saboda yanzu cikin ya bi dabban. Ƙa'idar nan ta dan fita ko? Wannan shine attabi'u tabi'un. Da na ce muku akwai alistidama aqwa, ina gan tana daga cikin ƙa'idojin da malam kaman bai kawo ba a iya abin da nake tunawa a nan nashi littafin. To bari na yi sharhin ta ita ma. Alistidama aqwa min al-ibtida. In ka ce alistidama shine duk abin da yake dama akwai shi a ƙasa, to ya fi ƙarfi akan abin da za a ce fara shi aka yanzu. Kun gane shek? Ni da kai muna cikin ciniki ne, muna cikin ciniki ranar Juma'a, already muna cinikin, sai aka kama kiran wa, sai muka ƙarasa. Yayi ko bai yi ba? Dama mun riga mun faro kafin kiran sallah, amma ba mu fara cinikin ba sai da aka yi kiran. To wannan alibtida kenan. To sai a ce cinikin naku haramun ne, saboda an hana a musulunci bayan kiran sallah na biyu na Juma'a. Wazarul bai'a, Allah ya ce ku bar kasuwanci. Na auri matata, sai aka samu matsala, saki ya shiga. Ko ina aikin hajji, ta kira a waya, baban su wacce ka yi haƙuri, abubuwan nan ya wuce, ka maida na gida wurin yarana, kaza kaza. Na ce wacce ba komai, Allah ya yafe mana, koma gidanki, koma, ba komai, Allah ya gafarta mana, kuma a kiyaye gaba da Allah kada ya ƙara faruwa. Yanzu kaga ba ta gidan, ta dawo gidan, ya halatta? Amma mai aikin haji da umra ai baya aure. Wannan ya halatta ko? Saboda dama akwai auren a ƙasa, maido shi nayi. Amma ne initiating auren yanzu sabo gal haramun ne. Bal suna gani mai harma da hajji ko umra ko katin aure baya sharing. Me haɗa ka da shi? Duk wani mai alaka da aure kai, saboda kai yanzu aikinka shine a gabanka. Kana masallaci ma, idan kaga za a ɗorin aure, kawai ka koma ka ci gaba da azkar ɗinka, kai ba ta shi kake ba. Ba ka aurarwa, ba a aurar maka, ko shaida ba ka zama. Kana harama da hajji ko umrar ka, kai aikinka kawai shine aikin da ke gabanka. Mafu? Kana harama da hajji ko umra, sai aka kawo maka dabino aka ce ka shaida aure, baka a dorawa, baka dora aure, domin duk shaidun nan sun shiga cikin masu wa daura shi ai. Wato dai kawai yanda nace maka dan ba su wuri dan ka samu kwanciyar hankali, kar kai abin da zai kawo ma aikin ka matsala. An gane? In kuma sadaka kawai aka baka, wannan wani kyauta ne, ka ci kawai, ba matsala. Amma dai kai baka cikin masu sabgan, ko a raba dabino da goro aka baka, kawai ka ci, amma dai baka cikin masu sabgan. Allah ya kyauta. A nan muna magana game da meye ma da Allah? Yawwa, alistidama aqwa min al-ibtida. Kaman ya fita yanzu ai, ya fita. Amma in ka fara abin daga farko akwai matsala. Kaman shek turare ne ga mai harama da haji ko umara, ai ba a so ko? To sai tun kafin ka ɗau harama da haji ko umara sai ka fesa turare a kayanka suna kamshi, lafiya launi. Ko da daga baya kayi harama da kayan ana jin kamshin, ba matsala, saboda tun kafin haraman aka sa turaren. Amma ka riga kayi harama kuma ka sake fesa wani, wannan an hana. Shi yasa na Aisha takan fesa wa Annabi turare a kayan da zai sa ya harama kafin ya harama din. Amma bayan ya riga ya harama kuma bai da alaka da turare kuma. Idan ya sa ya zama alibtida, an samu matsala. Amma ci gaba da yawo da kamshin da ya ɗauko shi tun kafin harama, wannan alistidama kenan. Ya fita da kyau? Na'am, ina na tsaya? Ya ce wa matarar tabi a fahwa tabi'u, da abin da gan shi mai bi ne, to a bashi a matsayin wa mai bi. Tasarruful imam ba dan ba ne gaba. Tasarruful imami minna waqi'un ala ra'iyatin bi mahadil maslaha, tare suke. Tasarruful imami, tasarrufin shugaba, minna, shugaba daga cikinmu da Allah ya bashi mulkin mu, to tasarrufinsa, duk abin da Uba Sani zai yi a matsayin shi na gwamna yanzu, duk abin da Malam Ahmad Bola Tinubu zai yi, ko Alhaji ne ma, duk abin da zai yi a matsayin shi na shugaban ƙasa, kana ji na ko? Tasarrufin da zai yi wurin gudanar da waɗinsa mulki, a yi titi wuri kaza, a yi kaza wuri kaza, a A siyo motoci iri kaza, a ware naira kaza wa ilimi, a ware naira kaza ga harkan tsaro, ka gane? A canza ministan kaza. Tasarrufin da zai yi a cikin mulki a matsayin shi na shugabanmu, waqi'un ala ra'iyya, yana faruwa ne akan talakawansa, bi mahadil maslaha, da tsantsan abin da yake gani shine maslaha a wurinsa. Shine ma'ana at-tasarrufu, ga yanda kaidan take: at-tasarrufu fi ra'iyya manudun bil maslaha. Me nace? At-tasarrufu fi ra'iyya, tasarrufi a cikin talakawanka, manudun bil maslaha, a kewaye yake da maslaha. To ba ruwanka da mai kutse cikin harkan gudanarwa, ba ruwanka. Yasa manhajin Ahlus sunna wal jama'a, shugaba yana gudanarwansa, baka zuwa kana caccakansa. Wai ku duba, dan rashin sanin ya kamata da rashin hankali, wai yanzu wai Rafin Guza za a yi matiti bayan hayi na ita buƙata kaza kaza. Mai ruwanka? Kai ne gwamnan? In hakan bai maka ba, fito campaign ka je kai ma ka zama gwamna, kai inda kake so. Amma ba zai ba gwamna na mulkin sa da abin da yake gani shine maslaha, kai kuma ka zo kana mai caji a mumbari. Wannan al-inkarul alani ne alal wula, ba kyau. Ko ya bi na? Yawa, caccakan shugabanni, wannan qadiyyar tana da muhimmanci mu a wurin mu sosai. So da dama wani zai kama yana tare da mu, sai mu ga baya tare da mu saboda wannan mas'alan, dan tana da alaka da khawarijanci ne. Yasa ba ma dokanta da sauƙi. Al-inkarul alani alal wula ita ta haifar da matsaloli yanzu da a duniya ake ta zubar da jini, caccaka, zanga-zanga, bore, har su Boko Haram duk abin da suke yi kenan. Su ISWAP da ake magana, su wa'innan 'yan dajin da ake magana, su wa'innan waye da suka bayyana ba daɗe ba, Lakurawa, duka zaka samu cewa fito na fito da shugabanni ne. Ba abin da yake haifarwa sai zubar da jini da jefa al'umma cikin wailat da bala'i. So mu gane ka'ida ce ga ta kunji, in ji malamai. Shi tasarrufin shugaba cikin talakawa maslaha yake dubawa, duk abin da ya ga shine maslaha ya aikata. Kai kuma zaka iya ganin kaman babu a ciki maslaha. A karatun farko a nan nake mana bayanin cewa zai iya yiwa tsakanin kama da malamin ka ku sha bamban. Malamin ka ya ga kaza akwai maslaha, kai kaga babuwa. Zai yi ko ba zai yi ba? Uba da ɗa ma haka ne, mata da miji ma haka ne. To shugaba na iya ganin akwai maslaha wurin na ya abu kaza, kai kuma kana ganin ba maslaha. Waye shugaban? Shi. Ka yi haƙuri ka bi shi. Lokacin corona, shugaba ya ga akwai maslaha ya kulle masallatai don kada a kamu da corona. Kai kana ganin kamar babuwa. Waye shugaban? Ko da kai malami ne mujtahidi, idan shugaba ya karɓi ijtihadin wasu malamai, to zaka saki naka sai kai haƙuri abu nashi. In ka ce zaka tsaya kan naka ka ci gaba da yaɗa naka, to abin da kake nufi kai ka mai bore, kun sha bamban. Sai shugaba ya ce kada kowa ya fito, sai ka ce ni malam wani na ce ku fito ku yi sallar ku. To yanzu kaga kayi mai bore kenan, to kuma kai baka kai shi ƙarfi ba, to ka jefa mutane zuwa ga hallaka. Dan da sun fito shi kuma zai yi fushi ya ce to ku harbe su. Yanzu wa ya ja musu? Fatawan malamin can. Shi yasa aka ce ta malam ba ta wuce amin. Kenan ka dinga gane kai malami ne, ba kai ba ne gwamna, baka da soja, baka da yan sanda, baka da kurkuku. Kar ka zo ka dinga jefa talakawa cikin bala'i, sai an kaka masu an kulle kuma ba daman ka fito da su. Ka dinga tsayawa inda Allah ya ajiye mu. Kun ji? Malam malami ne, shi ma malam malami ne, sai suka ijtihadi su biyu. Shugaba sai ya karɓi ijtihadin malamin nan. Kuna bi na? To yanzu kai haƙuri da ba karbuwa naka ba. In shugaba ya sa wata doka based on ijtihadin malam wani, in dai ba saban Allah ba ne, ayi haƙuri abi. Rashin bin, to kana cewa ne mabiyanka almajiranka su bore ga dokan shugaban. Don kuma suka yi boran, su za su cutu. Dan duk inda ake bore galibi bala'in kan wa yake karewa? Kan talakawa. Ga Sudan nan a kusa, biredi ya yi tsada, to yanzu su ci biredin a gani. Da ka ci biredin koda da tsada, da kama neme shi ka rasa saboda bala'i, wanne fi dama dama ne? To yanzu su ci biredin, wallahi ba sa iya cin shi. Ba shi ma da ₦100,000 ma yanzu ba za su same shi ba. To gidan biredin ma suna budewa ne? Kamfanin biredin ma ba sa aiki.
Masifa ta yi masifa, yaƙi ya yi yaƙi. To in fa bala'i ya zo, haka abin yake. Mu wallahi mu je mu zanga-zanga, Allah kaza kaza kaza, an ƙara mana school fees. Ku yi haƙuri, iyayenku su biya school fees ɗin a haka ko da tsadan. Da ku je ku zo zanga-zanga, rigima ya kaure, yaƙi ya kaure, makarantar ma ku kasa zuwa. A shekarar 5 jami'an tana wa? Tana kulle. Duk irin wannan wautan fa ana yi. Sai ya ga da sunan MSS, da sunan wane ne, ƙungiyar ɗalibai, union, sai a je a yi wani rigima a makaranta, sai a kulle ta shekara 5. Wanda ya kamata ya gama digiri shekara 5 baya, yanzu an kulle makarantar, sai ya haƙuri sai an buɗe, ko ya je ya nemi wata wa makarantar kuma. To waye aka cutar yanzu? Shi shugaban yana da matsala ne? Tuntuni ya digirinsa. Malaman makarantar suna da matsala ne? Sun riga sun yi digirin su, kuma albashin su nawa na tafiya. Hukuma ce ta kulle makarantar. Dan an kulle makaranta bai nuna tsaye da albashin malamai, ma'aikata ne har gobe. Waye cutu? Ku masu bore ɗalibai. To mu zama waye suka gani muna da wayewa addini Allah. Kuma na ganin kawarijancin nan da an wuce shi. Ana tada yaƙi a cikin makaranta, duk wannan an yi su da. A yanzu mu zamto masu da'a da biyayya cikin abin da ba saban wa. In ma abin saban Allah ne, mu bi hanyoyi na doka, ko ba gaskiya ba, wurin samun maslaha. Ba kyau hata da hatsaniya ba. Akwai kotu ba, akwai kotu, akwai komai. A bi hanyoyin doka a nemi haƙƙi. Ba magana a zo ana yayyafa fetur ba a ɗakunan kwanan ɗalibai, ana yayyafa fetur, ana cewa an ba da awa 24. Wallahi duk wanda bai fita ba sai mun kona. Duk irin wannan zafin kaya an yi shi a baya ko a kokona ko ina a makaranta. Sai a ce to ku koma shekara 2 ku ba da, in an gama ginawa sai ku dawo, tunda kun rusa komai. Wa yukrahu al-itharu fi fi'l al-qurab wa in yakun fi ghayriha fa huwa yuhab, wa ma tara tabi'a fa huwa tabi'un tasarrufu al-imam minna waqi'un ala ra'iyatin bi mahdhil maslaha. Shi na gama yanzu. Yasa manzon Allah alaihi salatu wassalam zai yi rabo wani lokaci, sahabbai suka kamar abin bai musu ba ko, amma dole su yi wa su yi haƙuri. Ku duba sulhul Hudaybiyya, annabi ya karɓi sulhun, amma wasu sahabbai suna ɗan ganin kamar ba abin nan, amma dole suka dawo suka buwa shugaba. To shugaba na iya yin wani abu, wani talakansa ya ga kamar bai dace ba, ya haƙuri ya bi shugabansa, ya haƙuri ya buwa ne. Ya raba kuɗi ya ba wasu mutane da yawa, bai ba mutanen Madina ba. Suka damu, ya kira su ya ce a'a, ku yi haƙuri ko ku bar mutane su tafi da dukiya, ko ku tafi da manzan Allah garinku. Suka yi haƙuri kuma, saboda tasarrufin shi a cikin su maslaha yake dubawa, ba abin da suke so zai yi ba, abin da ya ga ya fi zama maslaha shi zai yi. Shugaba ne, mu ko mu gane haka. Kada kai ba gwamna ba ka ce dole abin da kake so gwamna zai yi. Zan faci gaba ne. Ta shida, wa shubhatul li haddina muzahziha. Wannan shine al-hududu tudra'u bishubuhat, idra'ul hududa bishubuhat. To karatun kenan. Wa shubuhatun, shubuha, li haddina muzahziha, tana kawar da haddin mu. Shek, ‘yan Hizba ne suka kamo mazinata guda biyu. Ka gane ko? Su dai ‘yan Hizba sun je operation cikin dare inda ake zinace-zinace, suka kamo mazinata guda nawa? Guda biyu. Da suka zo da su ofishi, gari ya waye, za a gurfanar da su wurin alkali, sai ya tabbata mazinatan nan guda biyu mata da miji ne, amma kowa na cin amanan dan uwansa. Dan wurin cin amana suka haɗe. Yanzu a nan ba za a yi musu haddi ba na mazinata saboda akwai shubaha. Me shubahan? Akwai aure tsakaninsu. Duk da mun kamo su ne suna da niyyar zina, niyyar ta zina ne, amma kuma akwai aure, wannan auren shubaha ne. In muka jefe su muka kashe, za mu samu kaikayi a cikin zuciyarmu domin ma'aurata ne. Amma kuma tabbas duka kowa ta fita, me ita zina ta fita, shi ma me ya fita, kuma sun yi haɗuwa ne da niyyan zina, so suna da zunubin niyyan zina, amma ba za mu tsaye da haddi ba dan akwai shubaha. Ina nufin mata da miji suka haɗu suka yi zina, ba su san junansu ba ne, suna da zunubin zina saboda niyyansu yana zina da wata mata ne, ita ma niyyan tana zina ne da wani daban, amma haddi babu saboda akwai shubha. Me shubhan? Auren nan. Na'am, ɗan shubha ne. Ba mun ce maka akwai shubha ba? Dan da suka haifa da ciki ya shiga, ai ɗansu ne tunda akwai aure ko? Amma za ka ga akwai shubha a kai saboda niyyan da aka haɗu din, niyyan ta mece ce? Ta zina ce.
So dan zina zina ce, saboda innamal a'malu wa innamal likulli imri'in ma nawa, al'umuru bi maqasidiha. Amma haddi ne ba za mu tsaida ba shek, saboda akwai shubha. Me shubhan shine anya ma kashe ma'aurata kenan. Duk inda aka samu wata shubha, to tana kawar da wa haddi. Ta'aziri za a iya musu ta'aziri dan su daina yawon zinace zinace, amma ba haddi ba ne, sai dai ta'aziri ko. Allah ya sa albarka. To mu karasa. Wa shubhatun li haddina muzahziha, lalle shubha tana kawar da haddi, shine ma'ana idra'ul hududa bishubuhat. Wal hurru da, kun ji wata ka'idan, la da kulu milkan fi yadi, baya taba shiga kuma mulki ƙarƙashin hannun wani. Annabi ya ce Allah ya tsine ma duk wanda ya je sai da ɗa a matsayin wa bawa. Ba a mu'amalantan ɗa mu'amalan da ake wa bawa. Kuna bi? Yanzu da mutum zai je ya tara da wata mace, idan baiwa ce, akwai malaman da ke ganin inda tarawa da ita ba baiwar shi bace, to sai a ce ya biya kuɗinta tunda ya fara tarawa da ita. Kaga ta zama kayan siyarwa, kuma ya biya abin da ya tauye na kimanta. Amma idan ya ce haka za a yi, kaga in ya ce ba haka za a yi ba, domin alhuru la da kulu fi mulkin. Duk hukuncin bawa ba a tabbatar da shi gawa gaɗa. Duk hukunce-hukuncen da ya shafi bawa ba a tabbatar da shi gawa ne gaɗa. A gane ɗa ɗa ne, ‘ya'ya ce. Idan yanzu wani ya cire min yatsa ɗaya, yatsa ɗaya, ba za a ce a auna kuɗina da yatsan kuma a auna kuɗina babu yatsan ba a min kima, saboda ni ba bawa ba ne. Inda bawa ne haka za a yi ba, sai a ce nawa za a saida shi idan yana da full ɗan yatsu guda 10, nawa ne kuma kuɗinsa idan bai da yatsa ɗaya. Sai a ce in yana da full yatsu guda 10, miliyan 1. Idan bai da full yatsu ba guda ɗaya, za a sai shi 950,000. Sai a ce to yanzu 50,000 aka tauye, za a biya 50,000. Ka ji hukuncin bayi. Amma ni ɗa ne, ka cire min yatsa, sai a ce raƙumi 10, raƙumi 10. Kaga alhurru la yadkhulu fi mulkin, ɗa baya shiga cikin hukunce hukuncen bayi. Ko wannan ƙa'idin ta fita? Wa kullu ma kana hariman, duk abin da yake da alaƙa da wani abu, attached to abun, kaman gida da tsakar gida, masallaci da farfajiyar masallaci, kana ganewa, mashin da tayoyinsa, riga da botura, ana raba su. To duk abin da ya zamo yana tare da wani abu, attached to it, ka gane, attached, suna tare, shine ma kana hariman. U'udud, to ka irga shi fi hukumi ma kana lahu harima, ya samu hukuncin abin da yake tare da shi din. So na siyar maka da gida, na siyar maka da gida ne da wa? Da tsakar gida, da bishiyoyin da ke cikin gidan, da gine-ginen. Ba na siyar maka da gida sai kuma in dinga zuwa ne sallama, sai ka fito in ce na zo shan mangwaron nan ne na bishiya. Ce wani mangwaro? Ya ce ba akwai bishiyar mangwaro ba a tsakar gida? Ai ita ban siyar maka da ita ba, ai gidan na siyar maka, amma zan dinga zuwa shan mangwaro. A'a shek, a'a shek. Duk abin da yake na farfajiya da filin tsakar gida da kun gane Hausa na, to yana da hukuncin wannan din. Wannan ka'idan ku riƙe ta. Duk abin da yake attached to wani abu, to yana da hukuncin abin da yake tare da shi din. Wallahi ban ji mai kashe ba. Eh, attabi'u tabi'u ne ta wani fuska. Attabi'u tabi'u ne ta wani fuska, shi ma yana mai bi kenan. Kun gane ko? Yawa. Far'u ne duka. Ya fita karatun?
Zan sake wannan gaban mai ta mu wurin. Wal hurru la yadkhulu milkan fi yadi, na gama da nan fa. Wa kullu ma kana hariman, duk abin da ya kasance, an fahimta ko, wato tare yake da wani abu, farfajiyansa ne ko filinsa ne, tare yake da shi, uqudud, ka irga shi, fi hukumi ma kana lahu harima. Ai kun gane wannan? Yawa. So ko kyauta na baka, na baka kyauta tare da wannan, ya fita? In na baka kyautan gida, bayika sun shiga? Ko za a ban gida ba bayi? Yawa. In na sayar maka rijiya, ta shiga? Dan farfajiyan gefen rijiyan inda aka yi gini aka kewaye, duk ya shiga? To sai ka sayar min da rijiya kawai, sai ka ce iya ramin ne inda ake tsayawa a zira gugan, banda nan. To ta ina zan tsaya kai kwam? To wannan duk shine harim, harim. Allah ya sa dai ta fita ka'idar. Wa kullu amrayni mata uqima bainahuma ittihadu jinsin wa fuqit bainahuma ikhtilafu maqsudin yarid, to fa adkilan wahidan fil akhari wa ghayru hadha addahu fil nadiri ko uddahu fil nadiri. Kun ji? Yace wa kullu amrayni, dukkan al'amura guda biyu, mata, a duk lokacin da uqima bainahuma ittihadun, ya zama su biyun iri nawa ne? Iri ɗaya ne. Akwai ittihadu jinsin, jinsin su iri ɗaya ne. Wa fuqida bainahuma ikhtilaf, an rasa saɓani tsakanin su, ba bambanci. Shine wa fuqida bainahuma ikhtilafu maqsudin, an rasa tsakanin su sabanin manufa. Kenan abubuwan guda biyu jinsin su nawa? Ɗaya. To manufan su ma nawa? Ɗaya. Ya fita ko? Zan maimaita. Wa kullu ma kana, wa kullu amrayni, duk al'amari guda biyu, mata uqima bainahuma ittihadu jinsin, a duk lokacin da ya zamo tsakanin su an samu tsayuwan jinsi ɗaya, jinsin su ɗaya, wa fuqida bainahuma ikhtilafu maqsudin yarid, kuma ba a samu wani sabanin manufa ya zo ba, to ga ka'idan: fa adkhilanna wahidan fil akhari, ka shigar da ɗayan kawai cikin wa ɗayan. Kenan suna cewa izajta ma amrani, kun gane, fi jinsin wa maqsudin yuktafa bi fi'li ahadihima. Idan abubuwa guda biyu suka haɗu, jinsin su ɗaya, manufansu nawa, to ana wadatuwa da ɗaya, ba sai an yi duka nawa biyun ba. Shek, wankan janaba ya haɗu da wankan juma'a, sai suka ce sai a wadatu da wanka nawa kawai? Ɗaya. Ba sai ka gaba wankan juma'a kuma ka zo ka sake wankan. Amma na haila da janaba wannan suna da saɓani a kansa, shi ma akwai malaman da ke ganin za a iya wadatuwa da guda ɗaya. Kun gane Hausa na, shek? Na zo ban yi tahiyatul masjid ba, ku riƙe wannan. Ban yi tahiyatul wa, ban yi kuma nafila raka'a biyu ba kafin azhar ba, ban yi tahiyatul masjid ba, kuma ban yi raka'a biyu qabaliya na azhar ba. Da lokaci ya ƙure, sai ne raka'a nawa? Biyu. Yayi? Ta zama qabaliya nawa? Na azhar, kuma ta zama wa a lokaci guda? Ta zama tahiyatul masjidi a lokaci guda, ta yi serving two purposes. Shikenan kawai an jifi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Tahiyatul masjid ne kuma at the same time mecece? Nafila ce qabaliya lizuhur ko lil asr ma, ko ma kowace sallah ce. Wannan shine ma'ana in dai aka samu haɗuwan abu guda nawa? Biyu, jinsan wa maqsudan, jinsin su ɗaya, shine izajtama amrani wattahada fi jinsin wa maqsudin. Kuna ganewa ko? To yuqtafa bi fi'li ahadihima. Idan aka samu abubuwa biyu sun haɗu kuma jinsin su ɗaya, manufa ɗaya, to ana iya wadatuwa da aikata ɗaya. Amma idan jinsin su ba ɗaya ba ne fa, manufan ma ba ɗaya ba ne fa, to a nan ba a wadatuwa da aikata ɗaya. Shek, ban yi azahar ba, ban yi la'asar ba, sai na ce bari ne azahar kawai rafke duka biyun. Wannan yayi ko bai yi ba? Bai yi ba, saboda sun bambanta jinsan wa maqasudan. Shi yasa a gaba sai ya ce maka wa gairu haza, in fa ba a samu wannan sharaɗin ya cika ba, uddahu fin nadiri, ka irga shi a cikin saɓani kenan, sun saba. An-Nadr shine, kun dai san An-Nadr, mabambanta kenan, mabambanta, ashaz.
Allah ya sa albarka. Kenan in sun zama ɗaya ne ake wadatuwa da guda ɗaya, amma wa gairu haza, kamar azhar da la'asar, wannan uddahu fil nadir, ka irga shi a cikin wanda suka saba. Sai ka gama azhar kuma ka zo ka yi wa, ka zo ka yi la'asar. Ina son mai babana sadaka, ina so ne wa mamana sadaka. A yanzu zan iya ba ɗaya ɗayan, shikenan kawai ya shiga cikin ɗayan, ko kuma nan ya shiga cikin uddahu fil nadiri, ya shiga cikin uddahu dan bukatun baba daban, bukatun mama. Ba zan ba guda ɗaya ba in ce yayi sabin duka purposes ɗin, ko ba gaskiya bane? Dan baba in na bashi bukatunsa zai biya, ita ma in na bata bukatanta, so nan zan bata nata, zan bashi. Ba zan ce in ba guda ɗaya ba shikenan, saboda nan wa gairu haza ne. To tunda ya zama gairu haza, to uddahu fin nadiri, ka irga shi a cikin wanda aka samu saɓani. Kenan iktalafa jinsan wa maqsudan. Allah sa dan fahimta na a hankali. Ina so nemi dan wurin tsayawa a je break. Ni ma ina son hutu, ina dan mara kaɗan yau. Ina ne wa amidul kalama zan yi? To Allah ya sa albarka, sai a tashi nan. Za mu tashi ka'ida ta 10. Idan mun dawo hutu sai mu kwashe ragowar guda 30 din. Akwai dan ragowar aiki yana nema ya jike, amma Allah da za a shanya shi. Alhamdulillah.